الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke
Ƙara.
A wannan yammaci na Laraba, yau muna 21 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1200
27.
27.
Na.
Yau muna 27 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 10, miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 48 a cikin wannan littafi wanda muke karatu a cikin fa'ida ta takwas. Wannan fa'ida ta takwas, idan ba a manta ba, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana mana bayani akan abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na bayanin wane ne Allah, wanda ya ce duk mutumin da zai tsaya ya karatu na tanu Alƙur'ani, to zai ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana da sifofinsa masu girma da ayyukansa, wanda wannan kadai za su sa wa mutum imaninsa ya ƙara haɓaka, sansa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara yawa a cikin zuciyarsa. Domin tsa'in da yake cewa wa annahu al-ghaniyyu bi nafsihi, na'am, wa annahum la ghina nan ne, wa yudhakkiru ibadahu faqrahum ilayhi wa shiddata hajatahum ilayhi min kulli wajh. Allah yana tunatar da bayansa buƙatuwarsu zuwa gare shi da tsananin buƙatarsu zuwa gare shi, min kulli wajhin, ta kowace fuska. Wa annahum la ghina lahum anhu tarfata aynin, ba za su iya wadatuwa ga barin Ubangiji ba daidai da kiftawar ido. Wa yadhkuru ghinahu anhum wa an jami'il mawjudat, shi kuma Ubangiji yana ambatar wadatuwarsa ga barin halittunsa da ma duka halittu baki ɗaya. Wa annahu al-ghaniyyu bi nafsihi an kulli ma siwa, shine wanda ya wadatu da kansa ga barin dukkan wani abin da ba shi ba. Wa kullu ma siwahu faqirun ilayhi bi nafsihi, kowane abu wanda ba Allah ba mai buƙatuwa ne zuwa ga Allah a zatinsa. Wa annahu la yanalu ahadun dharratan min alkhairi fama fawqaha illa bi fadlihi wa rahmatihi. Yana bayanin kuma cewa babu wani wanda zai samu daidai da ƙwayar zarra na alheri ko fiye da haka sai da falalarsa da rahamarsa. Wala zarratan min ash-sharri fama fawqaha illa bi'adlihi wa hikmatihi. Babu kuma wanda zai samu daidai da ƙwayar zarra na sharri face ko abin da yafi haka face da adalcinsa ne da hikimarsa. Malam yana gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya bayyana mana cewa duka halittunsa masu buƙatuwa ne zuwa gare shi, dukkaninsu masu buƙata ne, babu wata halittar da ba ta da buƙata, kuma duka buƙatunsu suna samun su ne daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, Ku ne masu buƙatuwa zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shine wanda yake al-ghaniyyu, mai cikakkiyar wadata, al-hamidu, wanda yake shayabo. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah ce Allah shine mai cikakkiyar wadata, ko kuma ku ne masu buƙata. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ba ya da buƙata wajen ku, idan kuka juya baya sai ya samar da wasu ba ku ba, wanda ba za su zamo kamar ku ba. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Allah ya Annabi Musa ya ce idan kuka kafirce da ku da wanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya, to Allah subhanahu wataala mai mawadaci ne kuma shayabo ne. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Ce wanda duk ya butulce wa Allah, to Allah subhanahu wataala mawadaci ne ga barin halitta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine wanda yake wadatarsa wadata ce ta zatinsa, ba wani abu ba ne ya sa shi ya zama mai wadatar wanda za ka iya cewa wani lokaci zai rabu da abu, ko da ba ya da shi sai da ya same shi ya samu wadata. Shi wadatarsa wadatar zati ce, zatinsa ce ta siffantu da wadatuwa. Duk wani wanda yake jin ya wadatu ko yana da wadata, to wadatarsa arida ce, zuwa ta yi, wadatarsa zuwa ta yi, kuma ba wadata ce cikakkiya ba. Wadatar Allah wadata ce wacce take tattare da zatinsa, ba wai babu ita ba sannan ya same ta, sannan kuma ba za ta rabu da zatinsa ba, a ce wani abu ne wanda idan ya rasa shi kuma ya dawo ba da wadatar. Sannan wadatarsa cikakkiya ce ta kowane ɓangare. Amma duk wani wanda za a sifanta shi da wadata, to wadatarsa arida ce, da ba ya da ita, daga baya ta same shi. Sannan kuma wadatarsa ba cikakkiya ba ce, duk yadda ya kai ga mallakar abin da zai mallaka yana nan cikin buƙata, ba zai rabu da buƙata ba. Idan a ce Allah zai ba shi mulkin duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta, ce duk mallakarsa ne, dole yana da buƙata, yana da buƙatar wanda zai masa abinci, wanda zai noma masa abincin, wanda zai gyara masa abincin, wanda zai masa wanke-wanke, wanda zai masa wanki, in ba shi da lafiya wanda zai duba lafiyarsa ya ba shi magani. Saboda haka cikin buƙata yake, yana buƙatar wanda zai zauna su yi hira. Ba ta yadda za a iya ji cewa shi ya wadatu baya buƙatar komai a gurin kowa, ba zai yiwu ba, babu shi, duk kuwa abin da zai mallaka. Saboda haka shi talauci ko buƙatar da ke tare da shi buƙata ce shi ma ta zatinsa, ta zatinsa. Yana buƙatar ruwan da zai sha, yana buƙatar iskar da zai shaƙa, yana buƙatar ƙasar da zai taka, yana buƙatar abincin da zai ci, yana buƙatar ruwan da zai sha. Duk waɗannan buƙatu ne Allah duk baya da su. Huwa yut'imu wa la yut'am, shi ne yake ciyarwa, amma shi ba a ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an tut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhu quwwati matin. Allah baya buƙatar ka ciyar da shi. Allah as-samad ne, as-samad wanda shi ake nufi da buƙata, amma shi baya neman buƙata a gun komai. Saboda haka kaga ashe wadatar Ubangiji wadata ce ta zatinsa, amma duka halittu wadatar su wadata ce arida, buƙata kuma ita ce tattare da zatinsu a koyaushe, ba za ta taɓa rabuwa ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi da buƙatar komai a gurin kowa, sai dai shi a buƙata wajensa. Saboda haka halittar Halitta da Ubangiji yayi ba dan yana da buƙatar ta ba ne. Shi yasa ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, in dukan ku za ku kafirce da wanda suke bayan ƙasa duka, to Allah subhanahu wataala ghaniyyun ne, wadatacce ne. Saboda haka ibadar da za ku yi ba dan ta amfane shi da komai ba ne. Shi yasa a cikin hadisin Abu Zar, hadisu ahli Sham, ashraf hadith ahli Sham, da Imam Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji subhanahu wataala yana cewa da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanu za ku haɗu akan ku amfane ni da wani abu, ba za ku amfane ni da komai ba. Da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku za su haɗu akan su cutar da ni a wani abu, ba za su cutar da ni komai ba. Wannan ita ce cikakkiyar wadata ta Ubangiji. Shine abin da yake cewa wa annahu la ghina lahum anhu tarfat ayn, babu wani wanda zai wadata ga barin Ubangiji subhanahu wataala daidai da kiftawar ido. A ƙarƙashin mulkin Ubangiji kowa yake rayuwa, arzikin Ubangiji yake daddala, ya shaƙi iskarsa, ya taka ƙasarsa, ya yi tafiya a ƙarƙashin samaniyarsa. Ya isa ya ce ba ya da buƙatar waɗannan abubuwa, shi ya wadatu, kuma waɗannan abubuwa suna tare da shi cikin buƙatar sai kowane lokaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a sai ya ce wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka banni da kaina daidai da tsuftawar ido. Saboda ka ɗan adam duk yadda ya kai da taurin kai da gagara da fitsara da rashin kunya da zai yi wa Allah, dole dai a cikin arzikin Ubangiji subhanahu wata'ala yake da balbala. Duk yadda ya kai ga yi wa Allah taurin kai da girman kai da butulcewa, ba zai iya haƙuri da arzikin Ubangiji ba, dole sai ya ci. Tunda dai shi ya ga dai ya san dai waɗannan abubuwa da suke kewaye da shi yana amfana da su, ba shi ya halitta su ba, ba shi ya halicce su ba, ko shi yayi ba abin da ya halitta. Duk wani abin da suke kewaye da shi, ruwan da abincin da yake ci, ruwan da yake sha, wutar da yake ga haskenta ko yake dafa-dafa da ita, duka halittu ne na Ubangiji. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Allah ce ba ku ga shukar da kuke yi ba, ko kuke fito da tsiron daga ƙasa, ko mu muke fito da shi. Sai dai mutum ya zo ya shuka ya tafi kuma ya jira ikon Allah, amma ba zai iya jawo shukar ta fito ba. Sai ya jira sai sanda ta fito, in Allah ya ga dama ya fito da ita, in ya ga dama ya sa ta bayan ta fito din ma ta lalace. Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkarun. Allah ya ga dama sai mu sanya shi zama diddiga, ku zauna kuna ta mamaki, wasu ce mu dai kawai an hana, bal nahnu mahrumun inna lamughramun, mun yi asara, sai kai mu an dai kawai hana mu. Sai afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun afala tadhakkarun aw falawla tashkurun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba ku ga ruwan da yake kuke sha ba, ko kuka saukar da shi, ko kuka saukar da shi daga sama, ko kuka saukar da shi. Da mun ga dama duk wani ruwa da yake sauka daga sama ko yake fitowa daga ƙasa sai mu mai da shi ya zama ruwan zartsi. Ce me yasa ba za ku gode wa Allah ba? Allah subhanahu wataala ya ba ku ruwa wanda za ku sha, ku shayar da dabbobin ku, ku yi shuka, ku yi wanka, ku yi wanki, ku yi tsafta da ruwansa. Afara'aytum an-nara allati turun antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil-muqwin.
Fasabbih bismi rabbikal azim. Ce ba ku ga wutar da kuke hurawa ba, ko kuka fito da itaciyar da ake samun wutar a jikinta, ko mu muka fito da ita? Allah shi ya yi ta. Nahnu ja'alnaha tazkiratan, mu muka sanya ta zama wa'azi, ta zama tunatarwa, ta zama kuma abin amfani ga matafiya. Za su kunna su ga haske, za su kunna su yi girki, za su kunna su ji ɗumi. Allah ce to ka tsarkake sunan Ubangijinka wanda yake da girma. Saboda haka babu wani abin da kake rayuwa tattare da shi a kusa da kai face halittar Allah ce kake amfana da ita. Ya ga dama ya riƙe kayansa, ba wanda ya isa ya baka. Saboda haka shine mai azartawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Ya ba mu wanda ya ga dama, ya shimfiɗa masa, ya yawaita masa arziki, wanda ya ga dama kuma ya kuntata masa arziki. Ba wanda ya isa ya hana shi ko ya matsa masa sai ya yi, babu. To shine cewa kullu ma siwahu faqirun ilayhi bi nafsihi, ay bi dhatihi. Duk wani wanda ba Allah ba cikin buƙatuwa yake zuwa ga Allah da zatinsa, ba wai buƙata ce arida ba wanda za ta zo wani lokaci kuma ya ji ya wadatu baya buƙatar Allah. A'a, a tare da shi take, a jikinsa take, ba za ta rabu da shi ba har ya koma ga Allah. Wa annahu la yanalu ahadun dharratan min alkhair fama fawqaha illa bi fadlihi wa rahmatihi. Babu wani abu na alkhairi da zai samu mutum daidai da ƙwayar zarra na alheri ko sama da haka face da falalarsa da rahmarsa. Sannan babu wani abu da zai same shi na sharri daidai da ƙwayar zarra ko fiye da haka face da adalcinsa ne da hikimarsa. Duk abin da ya bayar na alheri, duk ƙanƙantarsa, to falalarsa ce, ba wai don ya zama dole sai ya maka ba. Falala ce, rahama ce, rahamarsa ce ta sa ya baka. Innahu kana bikum rahima, yana tausaya muku ne, saboda haka ya baka da kaɗan da yawa. Haka nan in wani abu ya same ka mara daɗi, to shi ma daga Allah ne, kuma ba cutar da kai yayi ba, ba zaluntar ka yayi ba, wannan adalcinsa ne, saboda mutum ya cancanci hakan ya yi masa, ko kuma wata hikima ce ta sa ya masa. Amma Allah subhanahu wata'ala baya yin abu wanda yake kunshe da zalunci ko kaɗan. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Sai ma idan kayi abu mai kyau ya ninninka maka ladansa, baka lada mai girma fiye da aikin da kai. Saboda haka duk wani abu da ka gani na alkhairi to daga Allah ne. Duk wani abu da ka gani na alkhairi daga Allah ne, kuma rahamarsa ce, falalarsa ce. Sannan duk wani abu da ka gani mara kyau to shi ma daga Allah subhanahu wata'ala yake, kuma faruwarsa adalci ce, ba zalunci ba ne. Sannan akwai hikimar da ta sa ta ya faru. Saboda haka aikin Allah subhanahu wata'ala baya wofinta daga hikima, koyaushe cikin hikima yake. Don haka abinda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta zai same ka mai kyau, babu wanda ya sai hana ya same ka. Abinda Allah ya rubuta zai same ka mara kyau, babu wanda ya isa ya hana. In yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir. Allah ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, in Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, babu mai yayi wannan cutar sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, in ya shafe ka kuma da wani abu na alkhairi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, to shi mai iko ne akan komai. Ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Ubangiji ce idan ya shafe ka da alkhairi, to babu wanda ya isa ya hana wannan alkhairi. In ya shafe ka da cuta, babu mai iya yi maka. In ya nufe ka da alkhairi ko babu wanda zai iya hana wannan alherin ya same ka. Yana sadar da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Shi mai gafara ne, shi mai jin ƙai ne. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu wa ma yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Saboda haka duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi, to hikima ce daga cikin hikimominsa. Wa yashhadu min khitabihi itabahu li ahbabihi al-tafa itab. Sannan kuma daga cikin maganganun Ubangiji da yayi Alqur'ani, mutum da yake karanta Alqur'ani, wa yashhadu ay almutaammilu fi kitabillah, yashhadu min khitabihi ay min khitabillah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi itabahu, zai ga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake zargi ga masoyansa, amma cikin tattausar magana. Bayansa idan suka yi ba daidai ba, masoyansa, Ubangiji subhanahu wataala yakan nuna musu kuskurensu, amma a cikin magana mai taushi, kamar yadda Allah ce afa Allahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Allah ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam afa Allahu anka, Allah ya maka afwa. Da ya buɗe maganar da afwa, sannan ya ce lima azinta lahu, dan me kai wa munafikai izini su zauna kar su bi ka yaki? Da ka tsaya ka yi bincike hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu, har ka gane waɗanda suke masu gaskiya, wa ta'lamu al-kadhibin, ka gane maƙaryata. Kaga Ubangiji subhanahu wataala yana nuna masa ba haka ya dace ba, amma cikin wani salo wanda yake mai laushi, babu kausasawa a cikinsa. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta ƙoƙarin tattaunawa da manya-manyan Qurayshawa, shugabannin Qurayshawa, yana ta ƙoƙarin ya ga ya ja hankalinsu sun musulunta, don yana ganin musuluntar su alkhairi ne da yawa ga mutanen Makka, don da yawa daga cikin mabiyansu za su musulunta idan sun ga cewa iyayen gidansu sun musulunta. A lokacin da Abdullahi ibn Umm Maktum ya zo masa, yana ta ƙoƙarin ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa yana kan waɗancan mutane. Wannan juyawar da yayi bai saurari Abdullahi ibn Maktum ba, shine Allah ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ya ɓata fuska, ya juya baya saboda makaho ya zo masa. Shi ma cikin ibara har Ubangiji yanzu kaga Allah cewa afa Allahu anka lima azinta lahu, sai aka yi khitabin zuwa ga Annabi kai tsaye. Amma da aka tashi fadar al'ubus, bata wa fuska Annabi, sai aka tashi da sigar wani daban. Ba a ce abasta wa tawallaita ba, abasa wa tawalla, kamar labari ake bayarwa, kamar ma ba da shi ake ba. Kaga wannan shine altafu ita. Ba a ma fuskantar da magana zuwa gare shi ba. Kamar wani babba da kake jin nauyinsa yayi wani abin da ba haka, sai kana magana sai ka ce da a ce ba a yi haka ba, ba za ka ce da ba kai haka ba, ce da ba haka aka yi ba, kamar ba shi ne yayi ba. To wannan shine altafu ita. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana yi wa masoyansa, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad 'afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗanda suka juya su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar, lokacin da suka bar wurin da aka ci Annabi ya ce su tsaya, suka tafi iban ganima, sannan kafirai suka yi musu ƙawanya, suka fito musu ta baya, suka yi musu ƙofar rago, wasu suka juya suka gudu. Allah ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, waɗanda suka juya baya a fagen yaƙi daga cikin ranar da ƙungiyoyi biyu suka yi karan batta, su ne ƙungiyar kafirai da ta musulmi.
Ranar Badar, ranar Uhud, afwan, ranar Uhud, yaƙin Uhud. Allah ce inna mastazallahum ash-shaytanu ba'da ma kasabu. Shaytan ne ya zamar da su saboda wani abu da suka tsoruta suka aikata wanda bai dace ba, shine barin wannan guri da Annabi ya ce su tsaya, wato mutane 50 daga cikin su su tsaya. Sai ce wala qad afa Allahu anhum, to Allah ya yafe musu. Wannan shine mu'amalar da Allah subhanahu wataala ya ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna inda suka yi kuskure sai a gaya musu, amma cikin ibara wacce take mai, wato mai laushi da take cike da nuna ƙauna. Wa annahu ma'a dhalika muqilun atharatihim, tare da haka kuma yana yafe musu kurakuransu, tare da haka kuma yana cewa ya yafe musu. Kama afa Allahu anka wa laqad afa ankum. Haka Ubangiji yake yi sai ce ya yafe, ya yafe. Ghafirudh dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqabi, mai gafarta zunubi ne. Wallazi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala duk da suna yi masa laifi, amma yana yafe musu laifinsu. Wa ghafirun zallatihim, yana gafarta musu kurakuransu. Wa muqimun a'dharahum, sannan yana miƙar musu ko yana karɓar uzurrukansu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai toshe ƙofar tuba ba ga dukkan wanda yayi daga cikin bayansa kuskure, yana karɓar tubansa. Lam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ce ya ku bayina waɗanda kuka zarme wajen sabawa, wajen cutar da kawunanku ta hanyar saban Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku fidda tsammani daga samun rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta dukkan wani zunubi. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yake nuna irin ta'amulin da yake wa bayansa, musamman ma masoyansa waɗanda suke son shi suke son su, haka Ubangiji yake musu ta'amuli. Sannan wa muslihun fasadahum wad-dafi'u anhum wal muhami anhum wan Nasiru lahum wal kafilu bi masalihihim. Shine Allah wanda yake mai gyara musu barnarsu, wad-dafi'u anhum mai kare su, wal muhami anhum mai tsayawa ya ba su kariya, wan Nasiru lahum mai taimaka musu, wal kafilu bi masalihihim kuma wanda yake tsayawa da kula da maslahohinsu, wal munji lahum min kulli karb, yake kuma kuɓutar da su, yake tsirar da su daga dukkan wata damuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kare bayansa. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha 'ala nasrihim laqadir. Ubangiji ce inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana bawa mu'minai kariya, Allah yana kare waɗanda suka yi imani. Ubangiji subhanahu wata'ala yana bawa kowane mu'mini kariya gwargwadon imaninsa, gwargwadon imaninsa. Wanda sifar imanin nan ta cika tattare da shi, ya cika sifofin imani, kariyar Ubangiji za ta zama cikakkiya tare da shi. Gwargwadon yadda wannan sifa ta imani ta yi rauni, gwargwadon yadda kariyar Ubangiji gare shi za ta yi rauni, har ya kai zuwa matakin da Ubangiji zai yi watsi da shi. Allah ka kiyaye. Yayin da ya zama maci amana, marar gaskiya, butulu, Ubangiji sai ya rabu da shi. Shi yasa ce inna Allah la yuhibbu kulla khawwan kafur. Allah baya son duk wani mai yawan cin amana, wanda yake yawan yi wa Allah butulci. Allah baya son sa. Idan baya son sa, ba zai samu kariyar Ubangiji. Gwargwadon yadda sifar imani ta tattara gare ka, ka sifantu da ita, gwargwadon yadda za ka samu kaso daga wannan kariya ta Ubangiji. Kariya ce da yake ba wa dukkan mu'minai, amma kowa gwargwadon imaninsa. Dan ya sifanta waɗanda yake ba wa kariyar da sifar imani. Saboda haka, saboda wannan sifar ce suke samun kariyarsa. In kana son ka samu cikakkiyar kariya ta Ubangiji, to ka sifantu da cikakkiyar sifa ta mumini. Ka cika wannan sifa ta imani, to sai ka samu kariya cikakkiya. Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi baƙin ciki, kada ku yi rauni. Allah ce ku ne ke da galaba, ku ne a sama. Amma fa in kuntum mu'minin, in kun zanto mu'minai, idan kun cika wannan sifa ta imani da gaske, to kuna da galaba a cikin dukkan wani abu. Allah ce kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Haƙƙi ne akan mu, wani alkawari da Ubangiji ya ɗaukar wa kansa, za mu tserar da mu'minai. Duk wani rintsi da za a shiga, duk wata wani artabu, duk wasu wahalhalu da za su zo, Ubangiji zai ba wa mu'minai kariyarsa da kariyarsa, zai kare su da kariyarsa. Ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ce za mu ba wa wato mu'minai nasara, manzanninmu nasara da waɗanda suka yi imani a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar alkiyama, lokacin da masu ba da shaida za su tsaya. Saboda haka wannan alkawari ne na Ubangiji, kuma Allah baya saba alkawari. Inda baya saba alkawari, in muka ga wannan nasarar ba ta tare da mu, to mu bincike kanmu. Mu binciki kanmu, akwai dalili. Wannan sifar da ita ce za ta sa mu samu nasarar ta yi rauni a tare da mu, ko ma ta zanto babu ita a tare da wasu. Saboda haka ba wani za mu tuhuma ba, mu tuhumci kanmu. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Saboda haka Ubangiji ya yi alkawarin ba wa mu'minai kariya, kowa gwargwadon imaninsa, gwargwadon yadda ya ci sifar imani, gwargwadon yadda zai samu kariya ta Ubangiji. Manzanni su suka fi kowa sifantuwa da wannan sifa ta imani, saboda haka su suka fi kowa samun wannan kariya. Allah yana cewa alaysa Allahu bikafin abda. Allah bai ishi bawansa ba, bai ishe shi ba, babu shakka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi, ya ishe shi komai. Sharadi ka dogara gare shi, ka tsaya akan addininsa, ka taimaki addininsa, ka taimaki kanka. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuka taimaka wa Allah, Allah zai taimaka muku. In kuka taimaka wa Allah, taimaka wa Allah shine taimakon addininsa. To kuma za ku ga taimakon Allah tare da ku, kuma zai ba ku wato jajircewa akan gaskiyar da kuke kanta, ya ba ku jajircewa akan hanyar Allah, saboda nasarar tashi ce a hannunsa take. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Saboda nasara a gurin shi take. Allah ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ce in Allah ya ba ku nasara, to ba wanda zai iya galaba akan ku. In ya ba ku nasara, tunda shi ke da nasara, in ya ba ku to babu wanda zai galaba akan ku. Wa in yakhzulkum, in kuma Allah ya watsar da ku, to ba wanda ya isa ya ba ku nasara kuma. Saboda haka shi yake yi wa bayansa, shi yake ba su nasara, shi yake tsayawa ba su kariya gwargwadon yadda suka sifantu da imani. Sannan wal munji lahum min kulli karbin wal mufi lahum biwa'di, shi ne yake tsirar da su daga dukkan wata damuwa da suka shiga. Ubangiji subhanahu wataala shi yake fitar da su daga cikin wannan damuwar.
Man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiyan la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul, kace, man yunajjikum, waye ke tsirar da ku, min zulumatil barri wal bahr, daga dafan tudu da na cikin ruwa? Wane ne yake tsirar da ku a tudu ko a ruwa? Tad'unahu tadarruan wa khufiya, kuna kiran shi tare da kaskantar da kai da yi ƙasa-ƙasa, kuna roƙon shi. Da in anjana min hadhihi, in Allah ya fitar da mu daga wannan bala'i, da nakunanna min ash-shakirin, lalle tabbas za mu kasance cikin masu godiya, wato waɗanda za mu tsaya tare da gode masa cikin ɗa'asa. To amma yayin da Ubangiji zai cika musu wannan alkawarin, ya karɓi addu'ar su, ya kuɓutar da su, sai kuma su koma su ci gaba da yi wa Allah shirka, su cika yi da bauta ma wani Allah tare da Allah. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake wannan. Wal ara'aytakum in atakum azabullahi aw atakum as-sa'a a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Ubangiji ya ce ku bani labari, idan azaba ta zo muku, azabar Allah ta zo muku ko alƙiyama ta zo, a ghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, wasu wani za ku kira ba Allah ba ku ce ka muku ɗauki? Ba za ku kira wani ba sai shi. Bal iyyahu tad'una, shi kadai za ku dawo kuna kira. Lokacin da kuka shiga wani bala'i, duk za ku manta da wani abin da kuke bautawa ba shi ba, duk za ku manta da wani babba da kuke zaton shi zai kawo muku taimako ba shi ba. Za ku dawo kuna kiran Allah shi kaɗai ya zo ya kawo muku ɗauki, ya kawo muku taimako. Duk abin da kuke shirkan nan da shi za ku manta. Idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Yayin da suka shiga cikin ruwa, wata cutuwa ta zo za ta same su, iska ta kaɗa ruwa, jirgin ruwa zai kife. Dalla man tad'una illa iyyah, duk wanda kuke kira za ku manta da shi a ranar, sai shi kadai za ku riƙa tunawa. Amma da zarar ya kuɓutar da ku, ya tsirar da ku ilal barri, kun dawo kun gan ku akan bayan ƙasa, akan tudu, kun fito daga ruwa, a arattum, sai ku juya masa baya. Kana al-insanu kafura, kai mutum butulin ya Allah, mai yawan butulci. In ba butulcin ɗan adam ba, a zatansa cewa Allah zai iya halaka shi ne kawai a cikin ruwa, yanzu tunda ya fito ya haye tudu. Shi yasa Allah ce afa amintum an yakhsifa bikum janib al-bahri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Aw amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra wa yursila alaykum qasifan min ar-rih wa yughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Ubangiji ya ce shin kun amince ne cewa Ubangiji subhanahu wataala ba zai kifar da ƙasar da ku ba? Yanzu kuna ga kun haye, kun shigo abin da kun bar ruwa kun hawo tudu, tsammanin ku kun guje wa Allah kenan ba zai iya halaka ku ba in yaso. Kun amince cewa ba zai iya sa ƙasa ta tsage ba ku ta haɗiye ku? Yaksifa bikum janibal bar aw yursila alaikum hasiban, ko ya aiko muku su manya manyan tsakuwoyi su faɗo kanku duk su halaka ku, sannan ba za ku samu wanda zai tsaya muku ba wajen kare ku daga wannan azabar. Ko kuma kun amince cewa ba zai iya sake mayar da ku ruwan ba? Ai wata buƙata za ta iya sa ka kuma komawa ka manta ka yi wa Allah butulcin, sai kuma ka kuma ganin ka cikin ruwan. Daga nan kuma Ubangiji ya aiko wata iska mai ƙarfi, qasifan min ar-rih fa yughriqakum bima kafartum, ya halaka ku, ya nutsar da ku cikin ruwa saboda butulcin nan da kuka yi. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba za ku taɓa samun wani wanda za ku ce zai bi muku haƙƙin ku ba. A nan duniya ne aka yi maka abu ka ce za ka sa lauya ko lauyoyi su bi maka haƙƙinka, saboda Ubangiji ya yi maka bisa cancanta, kuma ba wanda ya sai tsaya maka. Saboda haka shi ne yake kuɓutar da ku daga dukkan wata damuwa, daga dukkan Wani bala'i da kuka shiga. Wal mufi lahum bi ahdi bi wa'dihi, shine kuma yake cika musu alkawarinsa da yayi, domin Ubangiji subhanahu wataala, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Allah ce baya saba alkawari. Wa'adullah, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Alkawari ne na Allah, Allah baya karya alkawari. Wa annahu waliyuhum alladhi la waliya lahum siwah. Allah subhanahu wata'ala shine majibincin su, ba su da wani majibinci ba shi ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah ce ba baya ga Allah ba ku da wani majibincin al'amarin ku, ba ku da wani mai taimakon ku ba shi ba. Duk wani wanda kake ganin mai taimaka maka ne sila ce, amma alal haƙiƙa mai taimakon naka shine Allah. Duk wani wanda kake ganin majibincin al'amarinka ne sila ce, amma haƙiƙanin majibincin al'amarinka shine Allah. In ya rabu da kai, to babu wanda zai iya tsaya maka, ba wanda zai iya jibintar al'amarinka. Shi yasa mu'minai ba wanda suke sawa a gaba ya jibinci al'amarinsu sai Allah. Duk wani rintsi, duk wata wahala, duk wani abin da zai taso, to Ubangiji suke sa ran zai kawo masu ɗauki. Baya ga ɗaukinsa ba za su samu ɗaukin wani ba. Inna waliyya Allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Lalle majibinci na shine Allah wannan da ya saukar da littafin Alqur'ani, kuma shine yake jibintar mutanen kirki. Ka tsaya akan gaskiya, ka riƙe amana, ka cika alkawari, ka taimaki wanda za ka iya taimakonsa, sai ka jira kai ma taimakon Allah da gare ka. Ba ce aka yi ka riƙa taron aradu da ka ba, ka ce ai Allah ne majibinci na. Wani shi saboda ya nuna walittaka ya hau kan tsololuwar dutse kawai ya suntumo waya yana karanta inna waliyallah alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Tunda shi salihi ne, to Allah zai jibince shi ya sauko ƙasa lafiya, ya faɗo ya kakkare ya mutu. Saboda ka ba ce ka tare arada da ka ba, ka ce kai salihi ne, saboda haka kowane irin bala'i kana iya kariyarsa, ba haka ake nufi ba. Wannan yana daga cikin kissoshin da Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin Talbis Iblis, littafinsa Talbis Iblis, wanda Iblis yake musu wato fitsari a ƙwaƙwalwa, saboda haka su riƙa bawa kansu wani matsayi a gurin Allah, saboda haka su riƙa tariyar abin da ya fi ƙarfinsu, don su suna ganin su sun kai matakin da Ubangiji ba zai ƙyale su ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana jibintar muminai ta fuskar addininsu, yana jibintar su ta fuskar rayuwarsu. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga adh-dhulumat, dufai, zuwa ga haske. Fa'lamu anna Allah maulakum ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ku sani cewa Allah shine majibincinku. Ni'mal maula, ma dalla da wannan majibinci shine Allah, wa ni'mal nasir, ma dalla da wannan mai taimako shine Allah. Wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah ce ku kankana Ubangiji, ku riƙe shi. Rike Ubangiji shine riƙe addinin Allah. Ka riƙe addinin Allah shine riƙe Ubangiji. I'tisam bihablillah, tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu. Ce huwa maulakum, shine majibincinku. Ni'mal maula, ma dalla da wannan majibinci, wa ni'mal nasir, kuma ma dalla da mai taimako shine Allah. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wal ladina wa anna al-kafirina la maula lahum. A yaƙin Badar, lokacin da Abu Sufyan yake cewa lana al-Uzza wa la Uzza lakum, muna da gunkin Uzza amma ku ba ku da Uzza. Wa yake ga mu'minai musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, cewa ba su da Uzza, su kuma suna da Uzza. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ko amsa masa, suka ce me za mu ce ya Rasulullah?
Ce ku ce da shi Allahu maulana wala maula lakum. Allah ne majibinci mu, ku ba ku da shi, da kun saki Allah subhanahu wata'ala. Fa huwa maulahumul haqq, shine Allah maulansu na gaskiya, wa nasiruhum ala aduwwihim, shine mai ba su nasara akan maƙiyansu. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir, ma dalla da majibinci shine Allah, wa ma dalla da wannan mai taimako shine Allah. To mala ya ce fa idza shahidatul qulub min alquran malikan aziman rahiman jawadan jamilan hadha sha'nuhu fa kayfa la tuhibbuhu. Idan zukata a suka ga irin wannan mai sarauta mai milki daga abin da alƙur'ani yake bayani, suka ga mai mulki wanda yake da girma irin wannan, yake da rahama irin wannan, yake da kyauta, yake da kyau a sifofinsa, hadha sha'nuhu, wannan shine yadda yake, fa kaifa la tuhibbuhu, ta ya zukata ba za su so shi ba? Shi yasa zukata za su so Ubangiji subhanahu wata'ala yayin da suka san wane ne Ubangiji. Wanda duk kaga san Ubangiji bai shiga zuciyarsa ba, to bai san shi ba. Bai san shi ba, inda ya san wane ne Allah, wane ne Allah, to lalle da ya so shi. Wanda yake da mulki irin wannan, kamar yadda duk karatu ya gabata a baya da irin ayyukansa, wanda yake mahaliccin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, mamallakin komai da komai, komai yana ƙarƙashin tasarrufinsa, yana ƙarƙashin ikonsa, babu wani abu da yake motsawa sai da izininsa, sai ƙarƙashin mashi'arsa, babu wani abu da yake ɓoyuwa daga gare shi, mai ƙarami ne ko babba, face ya san shi. Shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, shi ne mai ɗaukakawa, shi ne mai ƙasƙantawa, shi ne mai halitta, shi ne mai azurtawa, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa. Komai da ka gani shi yake ƙaddara shi, kuma komai nashi yana tafiya cikin hikima, da babba da ƙarami, komai zuwa gare shi yake, daga gare shi yake, kuma gare shi zai koma. Duk wata ni'ima da ɗan adam da wasu sauran halittu suke cikinta, halittarsa ce, shi ya bayar. Duk wani abin da kake taƙama da shi, kake jin daɗinsa a rayuwarka, Ubangiji shi ya ba da shi, nasa ne, mulkinsa ne, tausayinsa ne gare shi ya sa ya maka, ya hore maka abin da yake sama da ƙasa duk ya baka. Wanda zai hararo sifofin Ubangiji a koyaushe a yadda yake, ta yaya ba zai so shi ba? Ta yaya ba zai so shi ba? Sai yana daga cikin abin da yake ƙara wa mutum imani, bayan tadabburi na halittun sama da ƙasa da Allah ya ce ka yi tadabburi, ka dubi abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa, haka nan ka dubi ni'imomin da ya maka. Kullum in za ka tuna ni'imar da Allah ya yi maka ta yin ka ɗan adam, bai yi ka wata dabba ba ƙasƙantacciya, ya yi ka mutum, sannan ya hore maka abin da rayuwarka za ta tsaya da shi. Ko da bai baka wani abin da ya ba wani ba, kai kuma ya baka abin da bai ba wasu. Ya baka abin da duk duniya in za ta haɗu ba za su iya baka ba. To idan kana tuno ni'imomin Ubangiji gare ka da ihsaninsa da gare ka, to zai sa ka so shi. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illa Allah la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Tuna ni'ima ba ƙaramar hanya bace ta sa wa mutum imani ko ta haɓaka imaninsa. Ya tuna ni'imar Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bih. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, ku tuna ni'imar Allah da ya muku. Ku tuna abin da ya saukar muku na littafi shine Alqur'ani.
Da hikima ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake muku wa'azi da shi. Ka tuna ni'imar musulunci, ni'imar imani. Mutum nawa ne kana ganin sa yana nan da halitta irin taka, da ƙwaƙwalwa irin taka, yana gani, yana ji, yana motsi, yana tafiya, amma shi Allah bai azarta shi da ni'imar imani ba, bai azarta shi da ni'imar yadda da Alƙur'ani ba, bai azarta shi da ni'imar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai ya maka wannan, ashe wannan ba zai sa maka imaninka da sanka da Ubangiji ya karu ba? Allah subhanahu wataala yake cewa mu'minai: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, Allah yake gaya wa annabi da sahabbansa, ku tuna ni'imar Allah da ya lokacin da ya kame hannun wasu mutane daga kanku, wasu wanda suka fi ku yawa, suka fi ku ƙarfi, suka fi ku makamai, amma Allah ya kame hannunsu suka kasa yi komai. Wanda suna da niyyar kuma su shimfiɗa hannayensu a kanku ta hanyar su, idh hamma qauman an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum. Allah ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah. Ga Allah kawai mu'minai su dogara mana. Haka ne yake tuna musu ghazwatul Ahzab, lokacin da kafirai suka yi wucin cirundu na nesa da kusa, aka yi taron dangi za a zo a murtsike annabi da sahabbansa. Ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum id ja'atkum junud fa arsalna rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ce ya ku waɗanda suka imani, ku tuna ni'imar Allah gare ku. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da wasu runduna suka zo muku, Allah ya aiko musu da iska da wata runduna da buganta ba. Allah ya tarwatsa su da rundunarsa wanda ko ganin ta ba ku yi. Ka tuna ni'imar Allah, zaka gode wa Allah. Zaka gode wa Allah, zaka bi Allah subhanahu wataala. Shi yasa Nabi Hud yake gaya wa mutanansa, aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum liyunzirakum واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة واذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Allah ce ya Allah yake cewa aw ajibtum, Annabi Nuhu yake ga mutanansa, yanzu mamaki kuke cewa wani wa'azi ya zo muku daga wani mutum daga cikin ku dan ya gargade ku, kuna ganin mutum ne irin ku yana gargaɗin ku, kuna ganin bai isa ba. Ku tuna lokacin da Ubangiji ya sanya ku kuka zama mamaya gurbi bayan mutanen Annabi Nuhu, sannan ya ƙara muku ƙarfi a halittar ku da girman halitta. Ku tuna ni'imomin Allah, fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah mana la'allakum tuflihun. Haka nan Annabi Salih ce fazkuru ala Allah, fazkuru id ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta fadhkuru ala Allah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Saboda ka tuna ni'imar Allah har koyaushe zai sa ka gane, wato zai ƙara maka imani kuma zai ƙara maka san Allah a cikin zuciya. Amma da zarar idan ka yi rufe kana kallo wani abu can daban da baka samu, amma kana manta ɗimbin ni'imar da ya kewaye ka da ita, to za ka rena abin da Ubangiji ya maka, imaninka da soyayyarka da Ubangiji kuma za ta yi ta raguwa. Na so mu ƙare wannan gaban, amma Malam Mubarak yana ta mun haka tun ɗazu. Saboda haka za mu tsaya a nan insha Allah sai karatu na gaba. Amma kammala abinda muka faɗa.